Masu kallo, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan tasha tamu mai albarka, wato Nura Country Mall TV. Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu a kan lokaci da zarar mun ɗora. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan abu da me yayi kama haka? Wannan yaron da kuke gani sunan shi Jibrin Aliyu Badariya area da ke birnin Kebbi. Kishiyoyin mahaifiyarsa ne suka ɗaure shi tsawon shekara 2 a cikin garken tumakai, ba tare da ci da sha ba, sai dai ya rinka cin abincin dabbobi da kashinsu. Tun bayan rasuwar mahaifiyarsa wannan yaron yake fama da matsananciyar rayuwa, babu ingantacciyar kulawa a gare shi. Cikin ikon Ubangiji Allah ya tona asirin wa'innan matan tare da mijinsu, inda hukumomin tsaro suka cafke su suka gurfanar da su a kotu. Tuni dai wannan yaron aka garzaya da shi asibiti domin a binciki lafiyarsa. Yana buƙatar addu'ar ku 'yan uwa musulmi. Allah ya sa mu dace.
Kai, kai, he can't stand. Rike shi da kyau, riƙe shi da kyau. Rike shi da kyau, wannan rashin imanin yayi yawa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yaron kwanciya da Allah sama abinci a bashi.
Sai an kai shi asibiti tukunne irin wannan.
Okay, I'll call her.
Ɗauri ne wani sa hannun ya lalace. Ɗauri ne. Da ƙahon duk ɗauri ne. Kai jama'a.
Ji kafan ga, zo ka gani.
A ba waga ina nika iya kallon wannan abu ke waga. Ban iya kallon wannan abu.
Kai ba su.
Ke tsatsaye kike kuma ni tsatsaye nake.
Gidan yari kin gama zuwa.
Ai magana mai kyau tana zuwa da mutum. Wallahi wagga tsatsaye take.
Wagga ko mijinki gudun ki ya kai saboda bala'i.
Ni wallahi Ba ni cikin mijina ya gude ni.
Wallahi.
Wallahi.
Misa ki daure shi?
Eh?
Misa ki daure yaron nan?
Wallahi ban daure shi ba.
Misa baki bashi abinci?
Wallahi ina bashi abinci.
To misa yake haka ne lallace haka nan bakin shi asibiti bai da lahiya?
Wallahi ina bashi kuma duk wani aka gwargwado wallahi ba.
Tambata misa ta ita ɗaya ke tarban aradun ga tun da duk su uku na. Misa ita ta maƙetaciya.
Wallahi.